4 ga watan nawa? 4 ga watan 4, shekara ta 2015. Za mu fara karanta wannan littafi, Almanzumatur Ra'iyya fi Sunnah Lizzanjani rahimahullahu ta'ala. قال المؤلف رحمه الله تعالى: أخبرنا الشيخ الإمام أبو عبد الله محمد بن عبد الله الهروي قال: قرأت على الشيخ الإمام الحافظ أبي محمد المبارك ابن علي ابن الحسين ابن الطباخ في حرم الله تعالى. أتشكين حرم الله، أتشكين حرم مكة، يكرنت وانا اللتافي في شهور سنة 566، shekara ta 566. قلت له: أخبركم الشيخ الإمام أبو القاسم إسماعيل بن أحمد. أبو القاسم الإمام إسماعيل ابن أحمد يا باكو لاباري ابن عمر السمرقندي. قال يتي: أخبرنا الشيخ الإمام أبو القاسم سعد بن علي ابن محمد الزنجاني. Littafin Zanjani ne, so da isnadinsa aka kawo shi. Ya ba mu labari, ya karantar da mu ga abin da ya ce a cikin bayani na aƙidu na ahalus sunna. Tadabbar kalam Allah wa atamid al-khabar wa da anka ra'yan la yula'imhu athar wa nahj al-huda falzamhu waqtadi bil ula هم شهدوا التنزيل علك تنجبر وكن موقنا عنا وكل مكلف أمرنا بقفو الحق والأخذ بالحذر وحكم فيما بيننا قول مالك قديم حليم عالم الغيب مقتدر سميع بصير واحد متكلم مريد لما يجري على الخلق من قدر. تدبر كلام الله واعتمد الخبر ودع عنك رأيا لا يلائمه أثر ونهج الهدى فالزمه واقتد بالأولى هم شهدوا التنزيل علك تنجبر وكن موقنا أنا وكل مكلف أمرنا بقفو الحق والأخذ بالحذر وحكم فيما بيننا قول مالك قديم حليم عالم الغيب مقتدر سميع بصير واحد متكلم مريد لما يجري على الخلق من قدر. تدبر كلام الله واعتمد الخبر. تدبر كلام الله واعتمد الخبر. Ka bibici, ka yi tadabburin zancen Allah, shine kalam Allah. Ma huwa kalam Allah? Alquran. Ka yi tadabburi, ka bibice shi, ka karanta shi, ka nutsu, ka fahimce shi. Wa'tamid al-khabar, ka dogara da al-khabar, labari, hadisin annabi kenan. Al-kalamullah al-Qur'an, al-khabar al-hadith kenan. Kalamullah al-Qur'an, wannan kuma al-khabar as-sunna. Ka gani? Ma'ana aqida ahlus sunna shine kai riko da al-kitabu was sunna. Wada anka ra'ayan la yula'imhu athar, ka nisanci duk ra'ayin da bai dace da hadisi ba. Asar, khabar. Wada anka, rabu da ra'ayan la yula'imhu athar, duk ra'ayin da bai dace da asar, hadisin annabi ba. Hadisin annabi ana iya ce da shi khabar, ana iya ce da shi mai asar. Dan gogewa ta waƙa da larabci, mai kun ya ce wada'anka ra'ayan la yula'imhu khabar, sai canja maka wada'anka khabaran ko la yula'imhu athar. Wada'anka ra'ayan, ka watsar da duk ra'ayin da bai dace da hadisin annabi ba. Jama'a, wannan shine aqida ahlus sunna. Alqur'ani, sunna annabi. Duk maganar da ta ci karo da alqur'ani da maganar manzon Allah, ajiye ta.
Tadabbar kalam Allah wa'tamid al-khabar wada anka ra'yan la yula'imhu athar. ونهج الهدى فالزمه واقتد بالأولى هم شهدوا التنزيل علك تنجبر. ونهج الهدى، نهج الهدى طريق الهدى، hanya ta shirya, falzamhu, ka lazimci wannan hanya ɗin, waqtadi bil ula, kai koyi da sahabbai. Nahjal huda, hanyar shirya, tariqul shari'a, tariqul huda. Waqtadi bil ula, kai koyi bil ula, sahabbai. Kumu shahidu tanzila allaka tanjabir. Kumu shahidu tanzila, kumu shahidu tanzila, su suka halacci kuma su suka ga at-tanzila, saukar Qur'ani. At-tanzila huna nuzulul Qur'an aw al-Qur'an kullahu. Ma'ana yana justifying me dalilin da zaka bi sahabbai, ka bi hanyar sahabbai. Humu shahidu tanzila, saboda a gabansu aka saukar da alqur'ani. Allaka tanjabir, wannan shine zai sa ka zada samun ƙarfi daga jabir, shine aka ce da Allah aljabbaru. Ana fahimta? Kuna jin aqidar tana fita ko? Tadabbar kalam Allah wa'tamid al-khabar wada anka ra'yan la yula'imhu athar. Zaka haddace ko? Yawa, dan na san kai ne abokin tafiya na duka. Ƙwarai. Za ku ga amfaninsa ai sai kun fara wa'azi. Yanzu kana wa'azi ka lalumi nassi ko ka nemi wata magana ta ƙi zuwa saboda baka haddace. Tun kayan miya bai muku wahala ba, ku rinka haddace wallahi. Fahfaz fa kullu hafizin imam, zai maka amfani nan gaba wallahi. وناجى الهدى فالزمه واقتد بالأولى هم شهدوا التنزيل علك تنجبر وكن موقنا أنا وكل مكلف أمرنا بقفو الحق والأخذ بالحذر. ما نيتي وكن موقنا كذا مي يقيني أنا وكل مكلف، ka zamanto mai yaƙini da kuma dukkan wani wato mukallafi. Wannan magana tana da alaƙa da baitin gaba. Umirna bi qafwil haqqi, kamar ka ce zancen anna umirna, mu din an umarce mu da mu bi gaskiya, bi qafwi, mu bi takun gaskiya, wal akhdhi bil hadar, kuma mu yi taka tsantsan. An ce mu bi gaskiya kuma mu yi taka tsantsan, kuma wannan shine aqida ahlus sunna, mu zama masu yaqini, kuma dukkan wani mukallafi, dukkan mu an umarce mu da bin gaskiya da kuma yin taka tsantsan. Wa hukima fi ma bainana qawlu malikin, an yi hukunci a tsakaninmu qawlu malikin. Qawlu malikin ba maliku ba dan Anas, a'a, qawlu malik, maliku malik, eh, qawlu malik, qawlu maliku malik shine Allah. Qawlu malikin daidai ke da qawlu Allah. Yawa, ka dan yi taliki dan kada wata ran abun ya dame ka, ka je ka buga musu malik a gurin. Kai ka ɗauka shi ne ko? To ai abin da yake gaba ne zai nuna ma ba malik ba ne. Wa hukima fi ma bainana qawlu malikin, an ce mu yi hukunci a tsakaninmu da qawlu malik, zancen malik ubangiji. Wa min asma'illahi ta'ala al-maliku al-maliku, ga sifarsa qadimin halimin alimil ghaibi muqtadir. Qadimin halim, Allah da daɗe ne, halim mai juriya, alimil ghaibi masanin gaibu. Daga nan aka fidda mai malik, kadim ma an fidda malik. Alimul ghaibi muqtadir mai tsananin iko, tabaraka wa ta'ala.
Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Gashi nan sifan wannan Malik din, duk wannan sifan Malik din ne. Fa hukima fina fima bainana qawlu malikin qadimin halimin alimil ghaibi muqtadir sami'in basirin wahidin mutakallimin, duk fa shine. Muridin lima yajri alal khalqi min qadar. Duk Allah ne wannan. Wannan mutane wannan Allah ya ba su fasaha. Sami'in basirin, mai ji ne. Laysa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Wahidin, qul huwallahu ahad, mutakallimun wa kallama Allah Musa taklima. Muridin lima yajri alal khalqi min qadar. Duk abin da yake gudana akan halitta na kaddara, muridin da nufin Allah ne, ko ba ka ba ne? Allahu khaliqu kulli shay wa huwa ala kulli shay'in wakil. Alimul ghaibi wash shahadati. Wa qawlu rasulin qad tahaqqaqa sidquhu. Ya gama janibin Ubangiji, yanzu ya tsallako wajen manzon Allah. Aqida Ahlus sunna, ana hukunta maganar manzon Allah, qad tahaqqaqa sidquhu, haƙiƙa gaskiyar manzon Allah ta tabbata, bima ja'ahu min mu'jizin qahirin zahar, saboda abin da ya zo masa shi manzon Allah nan mu'jiza qahirin zahar da tafi ƙarfin gadon bayan kowa. Mu'jizan manzon Allah nesa take, tafi kowa. Wa qawlu rasulin qad tahaqqaqa sidquhu bima ja'ahu min mu'jizin qahirin zahar. Qahir mai rinjaye, ka iya cewa zahar ya bayyana, qahir mai rinjaye, zahar wanda ya bayyana. فقيل لنا ردوا إلى الله أمركم إذا ما تنازعتم لتنجوا من الغرر. فقيل لنا, an gaya mana, wa ya ce mana? Allah. Ruddu ila Allah amrakum, kuma yarda al'amarinku gaba ɗaya ga Allah. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah. Da za a samu ɗalibi sai bi wannan ya masa sharhi, ya ta kawo ayoyi, ya ta kawo hadisai da suke da alaka da wannan abu ya din, shikenan kayi wa littafin sharhi da larabci, ka gwada sai ka kawo a duba maka, ka nemo kuɗin bugawa kuma, ko ba ka ba ne? Faqila lana, da haka ake gwadawa ilimi wallahi. Yanzu idan ka zauna cikin taskar da Allah ya baka, duk maganar da ka gani zaka iya nemo mata aya ko? To nemo ayar ka jefa. Wa qad qala Allah ta'ala fi kaza ala hadha alqawl, wa qad qala rasul, ko magana wani malami, duk akai haka ake sharhin, shikenan ba wani matsala, zaka iya yi, ka gwada yi. Wa qawlu rasulillahi qad tahaqqaqa sidquhu bima ja'ahu min mu'jizin qahirin zahar. فقيل لنا ردوا إلى الله أمركم إذا ما تنازعتم لتنجوا من الغرر. Kuma da al'amarin ku ga Allah idan kun yi jayayya, fa in tanaza'tum din kenan, litanju min al-gharar, dan ku kuɓuta daga garari. Me garari ne da Hausa? Alhaji, me garari? Ya shiga garari, ya shiga me kenan? Eh, rudu. Yawwa, mumtaz, kaji da cijo. Garari yanzu yanzu kwakwalwarsa ta bashi. Wato garari shine abin da ka shiga baka san mafitarsa ba. Kaji ko? Wataƙila ni ne da kai ba za mu iya faɗa haka ba. Garari kenan, ka shiga wani rudu abin da baka san mafitarsa ba. Idan ka mai da lamarinka ga Allah da manzan Allah, tanju min al-gharar, ka fita daga rudu abin da baka san mafita ba. Dan wallahi duk wanda ya riƙe da Qur'ani da hadisi, wallahi ya san mafitarsa. Fahimtum? Aw ittabi'u ma sanna fihi Muhammadun, ku bi, ko kuma aka ce mana mu bi abin da Muhammadu ya sannanta mana. Fata'atuhu turdi alladhi anzala zubur. Fata'atuhu, yi wa manzan Allah da'a, turdi, tana yardar da, Allahu akbar, yi wa annabi da'a shine yake yardar da wanda ya saukar da azubur. Me azubur? Littattafai, alkutub, zabura, ai ana nufin littafi ne kenan, ko ba ka ba ne? Anzala zubur, wanda ya saukar da littattafai. Faman khalafa alwahya almubin bi aqlihi, Duk wanda ya saba wahayi mabayyani da hankalinsa, ma'ana yayi amfani da hankali ya kori nassi, yayi amfani da hankalinsa ya kori hadisi. Faman khalafa alwahya almubina bi aqlihi fadhaka imru'un qad khaba haqqan wa qad khasir. To lalle wannan mutum ne wadda imru'un qad khaba haqqan, haƙiƙa ya taɓe, haƙiƙatan ya taɓe, ya bar gaskiya, wa qad khasir, kuma yayi hasara. Akwai shakka akan wannan? Aw ittabi'u ma sanna fihi Muhammadun fata'atuhu turdi alladhi anzala az-zubur. Faman khalafa al-wahya al-mubin bi aqlihi fadhaka imru'un qad khaba haqqan wa qad khasir. وفي ترك أمر المصطفى فتنة كذر فذر، وفي ترك أمر المصطفى فتنة فذر، خلاف الذي قد قاله واتل واعتبر. الله أكبر. وفي ترك أمر المصطفى فتنة فذر. Kin bin umarnin Mustafa, Mustafa Muhammadu kenan sallallahu alaihi wasallama, kin bin umarnin annabi Muhammadu fitnatun, fitina ne. Falyahdhar alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Fadhar, ka bari, ka daina saba wa Muhammadu. Kenan aqida Ahlus sunna kullun tana umarni ne abu manzon Allah kullun. Duk malamin da kaga yana cewa sunna sunna ne, amma yana kawo maganganu da suna suka annabi ko suna suka sunna annabi, wallahi ba Ahlus sunna ba ne. Wa fi tarki amri al-mustafa fitnatun fadhar khilaf alladhi qad qalahu watlu wa'tabir. Fadhar, karabu da khilaf alladhi qad qalahu, sabanin duk zancen da manzon Allah ya faɗe shi, watlu, ka karanta Qur'ani, ka karanta sunna, wa'tabir, kuma ka lura. Ina so ku gane fara'iya ce, duk da rara yake karewa. Wa majtama'at fihi sahabatu hujjatun. To ya shiga usulu kuma. Aqida Ahlus sunna fa, idan sahabbai suka yi ijma'i hujja ne. Mu ba yan shi'a ba ne da muke zagin sahabbai ko ba mu yarda da sahabbai ba. Ijma'u sahaba hujja, shi yasa ya ce me? Wa majtama'at fihi sahabatu hujjatun wa tilka sabilul mu'minina liman sabar. Allahu akbar. Yace wa tilka, ai wancan hanyar ta yadda da ijma'in sahabbai ɗin nan cewa hujja ne, shine sabilul mu'minina, wato hanyar mu'minai, liman sabar. Me sabar? Liman tatabba'a. As-sabru ana nufin at-tatabbu. Allahu akbar. Kaga a nan take yayi raddi wa shi a take. Na'am. Ban ji ba. Mana sabanin duk wanda ya zo ya faɗi wata magana ta saba wa abin da annabi ya faɗa, to ka rabu da wannan. Shine abin da ake nufi. Wa fi tarki amri al-mustafa fitnatun fadhar khilaf alladhi qad qalahu watlu wa'tabir. وما اجتمعت فيه الصحابة حجة وتلك سبيل المؤمنين لمن صبر. وما لم يكن في عصرهم متعارفا وجاء به من بعدهم رد بل زجر. يا سلام. وما لم يكن في عصرهم متعارفا, duk abin da bai zamanto sananne a asru sahaba, a zamanin sahabbai ba, at-ta'aruf, abin da al-muta'arif, abin da aka san shi aka saba da shi, duk addinin da ba a san shi ba a lokacin sahabbai, wa ja'a bihi man ba'dahum, waɗanda suka zo da shi, ma'ana wanda suke bayan sahabbai ne suka kawo sabo, rudda, a juyar da shi, bal zujir, bari ma an tsoratar da mu kar mu bi shi. Kaga wannan raddi ne akan me? Bid'a. Yana nuna mana Ahlus sunna ba sa bid'a, ba su yadda da abin da duk sahabbai ba san shi ba. Wani salati ne sahabbai ba san shi ba, za a zo a ce mutum yayi? Wani sallah ce sahabbai ba san ta ba, za a ce mu zo mu yi? Wani zikiri ne sahabbai ba san shi ba, za a ce mu je mu yi? A'a. Wa ma lam yakun fi asrihim muta'arifan wa jaa bihi man ba'dahum rudda bal zujir. Wallahi ku koya wa kannan ku da ɗaliban ku wannan aqida ku ta haso haddace a waƙe su riƙe ta, saboda maganin miyagu. To.
Fa fil akhdhi bil ijma'i fa'lam sa'adatun. Ka gani ya tsallako kuma Ahlus sunna fa sun yarda da ijma'i, ba mutane ne da suke zuwa su kore ijma'i su ki yarda da maganar sahabbai ba. Fa fil akhdhi bil ijma'i fa'lam sa'adatun kama fi shududhil qawli naw'un min al khatar. Ya salam. Fa fil akhdhi bil ijma'i, jama'a riko da ijma'i, fa'lam ka sani, sa'adatun rabauta ne. In dai malamai suka ijma'i akan wani abu, ijma'in sahabbai, ijma'in wanda suka biyo bayan su, fa'alam ka sani, sa'adatun rabauta ne, rabauta kuma tana kai mutum gidan aljanna. Fa amma alladhina su'idu fa fil jannati khalidina fiha ma damat as-samawati wal ard. Kama fi shududil qawli naw'un min al khatar, kamar yadda kuma fi shududil qawli, magana da ake yi ta zama shadda, mutum ya faɗi wararriyar magana ya saba wa ijma'i, nau'un min al-khatar, wallahi wani nau'i ne na haɗari. Wa ma lam yakun fi asrihim muta'arifan wa jaa bihi man ba'dahum rudda bal zujir. Fa fil akhdh bil ijma'i fa'lam sa'adatun kama fi shududh al qawli naw'un min al khatar. Wa mu'taridun اترك اعتماد مقاله يفارق قول التابعين ومن غبر. ومعترض, mai i'tiradi, mai challenge, shine i'tirad. Duk wanda yake challenging sahabbai ko yake challenging nusus, mu'tarid, yake fito na fito, yake kin bin nassi. Utruk i'timada maqalihi, ka bar dogaro da maganarsa. Utruk i'timada maqalihi, ka bar dogaro da maganarsa. Yufariqu qawla tabi'ina, ya sabawa maganar tabi'ai, wa man gabar, da kuma duk wanda suka shuɗe, gabar salaf. Kaga wannan yana nuna mana shuzuz da bin ra'ayin wasu waɗanda ba salaf ba haɗari ne. Shine halin da wasu da yawa daga cikin 'yan bid'a suka watsar da maganar sahabbai da tabi'ai, suka zo aka ba su maganar shehunnai da malamansu da mabiyansu da waɗanda suke bi. Wa amsalu ahli ilmi fina tariqatan wa aktharuhum ilman muqimun ala al-athar. Ya salam. Wa amsalu ahli ilmi fina, a aqida Ahlus sunna, wanda fi kowa abun buga misali a cikin mazowa ilimi, tariqatan, wadda hanyarsa tafi kowa daidai, wa aktharuhum ilman, wanda yafi kowa, aktharuhum ilman, aktharuhum ilman, madaran ghaziran, madaran kathiran, wa aktharuhum ilman, wa aktharuhum ilman, wa aktharuhum ilman muqimun ala al-athar, shine wanda ya tsaya akan al-athar, alal hadith. Kaji, duk ilimin mutum, duk arabiyarsa, duk ligarsa, duk mai ɗinsa, in dai la yuqimu alal athar, wallahi bai da ilimi. Wa amsalu ahli ilmi fina tariqatan wa aghzaruhum ilman muqimun ala al athar wa ajhalu man talqa min an-nas mu'jibun bi khatirihi yusghi ila kulli man hadar. Wa ajhalu man talqa minan nasi, mafi jahilci wanda zaka haɗu da shi a cikin mutane, ajhalun nas a aqida Ahlus sunna, wanda kowa jahilci wanda zaka gamu da shi a cikin mutane, mu'jibun, wanda yake nuna isa da girman kai. Mu'jib daga al'ujub ne, nuna kambama, nuna isa, shi kadai yana kumbura haka kawai. Fulawa ma in ta kumbura ai tana fashewa, ta kumbura kuma a cinye ta a banza, ai kashinta, ballantana kai. Haɗari ne wallahi mutum wai saboda wani ɗan abin da Allah ya bashi na ilimi wai ya riƙa takabburanci, ya nuna ya fi kowa, yana wulaƙanta mutane. Wallahi wannan ba ɗabi'a ce ta ƙwarai ba. Ku mutunta ƴan uwanku, ku mutunta mutane, ku daraja mutane. Za ka samu kima a wajen Allah na kimanta jama'a sama da kima da za ka samu akan ilimin da ke ɗauke da shi. Wallahi akwai waɗanda Allah ya ba su karatu, ya ba su ilimi, amma ba su da kyakkyawan mu'amala, sai ya zamanto ba su da wani mutunci a idan mutane. Kuma Allah yana hukunci, yana kuma aiki da abin da mutane za su faɗa akan ka na alkhairi. Saboda haka wannan hanya ta neman ilimi ta hanyar karatu ɗin nan kuke gani, in mutum bai yi da gaske ba sai dan sai sa mai girman kai. Ai duk mutane jahilai ne, ka rabu da su, kai banza da su kawai. Kar ka yadda da wannan, ka yi haƙuri.
Haka Allah ya jarrabe ka ka rayu a cikin jahilai, sai ka kyautata musu dan ka ribace su. Mu'jibun ko mu'jabun, afwan, mujib, in ka ce mujib mai burge ka kenan, mu'jab mai nuna isa. Bi khatiri, yana nuna girman kai da khatir, tunanin shi, khatir abin da zuciyarsa take masa. Yusghi ila kulli man hadar, yana miƙa jinsa, shine yusghi. Yusghi yamilu, yana karkata, yana miƙa jinsa, ila kulli man hadar, zuwa dukkan mai yawan zance. Laraba sukan cewa fulanun hadar, in an ce hadar mai yau, kathirul kalam, mai surutu kawai. Kamar yadda ake fassara alhadar da mai kawo tafrika, rarrabuwar kan mutane. At-tafriqatu wal qat'u ana iya fassara ta da me? Da alhadar. Suna cewa hadara madar, hadara madar, hadara kasirul kalam, madar shi kuma me? Fasid. Idan Balarabe ya ce da kai anta hadara madar, anta me? Hadara madara, hadara madara, to iya zagi kenan. Hadara kai mai yawan surutu ne, sarsar ne, surutun ka yayi yawa mara amfani. Hadara madara, me madara? Fasidi, mabarnaci. Kalli fulan ma tukallimu huwa hadara madar. To Allah raba mu da hadara madar. Wa ajhalu man talqa minan nasi mujabun bi khatirihi yusghi ila kulli man hadar. فدع عنك قول الناس فيما كفيته، فما في استماع الزيغ شيء سوى الضرر. فدع عنك قول الناس، ka rabu da maganar mutane, fima kufitahu, akan abin da an isan maka. Me za ka rudu da surutan mutane akan abin da an riga an gama maka aiki? Ba a ce ka bi maganganun mutane ba, abin da aka ce ka bi nassi. Ka rubu da surutai, ƙaulan nasi, zancen ahalul kalami, ahalul tawili, ahalul fasadi. Fama fi istima'i zaighi, babu abin da ke cikin sauraron karkata, istima'u zaigh, sauraron karkata. Fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitna wa ibtigha'a ta'wilihi. Fama fi istima'i zaighi shay'un siwa ad-darar, babu abin da ke cikin sauraron karkata in ban da cutuwa, shine ad-darar. Ad-darar, duk wanda yake zama gurin dan bid'a yana sauraron sa, to wallahi zai cutu da aqidarsa, zai cutu. Wanda ka san dan bid'a ne, ka daina bata lokaci a kansa. Laqad awdaha Allahu al-karim bi lutfihi, laqad awdaha Allahu al-karim bi lutfihi lana al-amra fil qur'ani fanhad bima amar. Laqad awdaha Allahu al-karim, Allahu al-karim, al-karim sifatullah. Hakika Allah mai karamci yayi bayani dalla dalla, bi lutfihi, da tausasawarsa, karimur Rahman kenan. Awdaha Allahu lana al'amra, Allah ya mana bayani na al'amari dalla dalla, fil qur'ani, a cikin alqur'ani. Fanhad, ka yunkura, bima amar, da abin da Allah ya umarni, je ka aikata. Ina jin ba wani abu mai wahala ko? Wa khallafa fina sunnatan naqtadi biha Muhammadun al-mab'uth aunan ila al-bashar. Allahu akbar. Wa khallafa fina, Allah ya bar mana sunnatan, sunna, naqtadi biha, da za mu yi koyi da ita. Muhammadun, waye wannan ma'abocin sunnan? Shine Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Muhammadur rasulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم. Har zuwa ƙarshe. So Allah ya bar mana annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Al-mab'uth, wanda Allah ya aiko shi, aunan ila al-bashar, Allah ya turo shi zama mai taimako ne zuwa ga mai albashar, ila al-khalq, ila halitta gaba ɗaya. Sai baitin ƙarshe.
A ok, na kusa da ƙarshe. Wa manna alal ma'amuri bil aqli alatan biha ya'rifu al mutla min al qawli wal ibar. Wa manna alal ma'muri bil aqli alatan biha ya'rifu al mutla min al qawli wal ibar. Allah ya mana baiwa. Laqad manna Allah, kalmar mannu baiwa, Allah ya mana baiwa. Al-ma'mur, al-ma'mur wanda aka umarta, mu ne ma'murun. Al'amir huwa Allah wal khalqu humul ma'murun. Allah shine mai ba da umarni, mu kuma mu ne masu karɓan umarnin. Allah ya mana ni'ima bil aqali, da hankali, alatan wanda zai zamanto wato me zan ce, wata ala, wani abin amfani, abu ne da za mu yi amfani da shi. Biha ya ariful mutla, da a wannan hankali ne ake gane abin da aka karanta mana, min alƙauli, na daga zance, wal ibar, da kuma lura. Ma'ana da hankalin da Allah ya mana baiwa da shi, da shi ne za mu gane abin da aka karanta mana na Alƙur'ani, da kuma wannan hankalin shi ya ba mu, ya ce mu rinka yin tunani. Kuma gaskiya ne wannan. Fala taku bid'iyan tazugu anil huda wa tuhdithu fal ihdathu yudni ila saqar. Wala taku bid'iyan, kai fala taku bid'iyan, kaka zama dan bid'a, tazugu anil huda, kake karkacewa daga shari'a, zaigh, kaka zama dan bid'a mai kaucewa daga shari'a. Wa tuhdithu, ka rinka kirkiro abubuwa sababbi, fal ihdathu yudni ila saqar, lalle kirkira abu yana kusantar da mutum zuwa ga wutan sakara. Sa'uslihi saqar wa ma adraka ma saqar, la tubqi wa la tadhar, lawahatun lil bashar, alaiha 19. Allahu akbar, Allahu akbar. Fala taku bid'iyan tazugu anil huda wa tuhdithu fal ihdathu yudni ila saqar. Lallai bid'a tana kusantar da kai zuwa ga sakara, wutar sakara. Wala tajlisan inda al mujadili sa'atan fa anhu rasulullahi min qablu qad zajar. Wala tajlisan, nunu tawkid al khafifa ko, kada ka yadda ka zauna inda mujadili, a wurin mai jidali, dan musu, duk wanda ka san aikinsa musu ne, kaka zauna a wajensa sa'atan, ko da ɗan gajeren lokaci ne. Fa anhu rasulullahi min qablu qad zajar. Kar ka manta manzon Allah ya tsoratar akan wannan, annabi ya tsoratar kafin wannan lokaci, annabi ya tsoratar da mu kar mu zauna a wurin mai jayayya, kar mu zauna a wajen mai musu. Sai ka koma babin hadisan da suke magana akan hukumul aljidal wal mira fi din, zaka samu hadisai masu tarin yawa. Wa man radda akhbaran nabiy muqaddiman li khatirihi dhaka imru'un ma lahu basar. Wa man radda akhbaran nabiyyi, duk wanda ya juyar da maganganun manzon Allah ko sallallahu alaihi wasallam, muqaddiman li khatirihi, ya gabatar da khatirihi, tunaninsa, ya gabatar da tunaninsa, ya kori hadisan manzan Allah, zaka mru'un malahu basar, kai wannan mutum ne da bai da basira, baya gani, gani na basira bai da shi. Wala tasma an da'il kalami fa innahu aduwwun li hadha ad-din an hamlihi hasar. Wala tasma an, kar ka yadda ka saurari da'il kalami, mai kirwa zuwa ga ilmul kalami, yan wato masu mantiki, masu kaucewa nassi su bi falsafa da ilmul kalam. Fa innahu aduwwun li hadha ad-din, abokin gaba ne ga wannan addini, an hamlihi hasar, kuma lalle yayi hasara dangane da mai ɗaukan wannan addini din gabaki da bai dace ba. Wa ashabuhu qad abda'u wa tanatta'u وجازوا حدود الحق بالإفك والأشر. وأصحابه، أصحابه الضمير يرجع إلى إيه؟ أصحاب علم الكلام، ما أبوتا علم الكلام.
Ma'abota, in mun zo cikin aqida ɗin nan, insha Allah ta'ala, wata za mu zo mu magana akan masu wannan aqidar, ku ji yadda suke. Ma'abota wannan aqida ta ilmul kalam, qad abda'u, sun yi biɗa, wa tanadda'u, sun yi suka, an-nut suka, at-ta'an, sun zurfafa, wajazu hududal haqqi, jazu ai jawazu, sun ƙetare iyaka ta gaskiya, bil ifki, ta hanyar yin ƙarya, wal ashar, wal ashar, wal ashar, wal ashar, wal ashar. Me al ashar? Al batar, girman kai, girman kai. Suna da girman kai, suna da ƙarya. Duk waɗannan ma'abota ilmul kalam kenan. Idan kun lura, anan mun kwashi baiti nawa? 25. Kuma dama muna da baiti nawa? 45. Dan Allah ya sa mun dawo, sai mu da gobe muna da tauhidi. Kun ga mun sauke wannan littafin, mun gama shi. Akwai shi? To Allah ya sa mu samu lokaci sai mu kammale shi insha Allah tabaraka wa ta'ala. Nan kaifuna insha Allah.